Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai kallo da sauraro, barkan da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Duna na Balkin Sambo. Shirin Duna na Balkin Sambo shiri ne ga wanda yake bibiyan Bakoji TV, ba sabon shiri ba a gare shi, tare da bakon nasa Profesa Aliyu Ibrahim Kankara, wadda yau ma dai mun dawo. Kuma in mai kallo bai manta ba, muna can waƙa ya kece a filin wasa inda ga su Ahmed Baffa.
Baffa Ahmed.
Baffa Ahmed.
Garkuwan Gombe.
Baffa Ahmed Garkuwan Gombe.
Chairman Consumer Cooperative Society Funtuwa.
Na lokacin na Funtuwa.
Eh.
To a lokacin ina jin mun tsaya lokacin da Goshi ta zo.
Eh, ƙwarai da gaske.
Goshi da ta zo kuma akwai wanda da ya ba da kuɗinsa, ɗan magajin gari.
Eh, ɗan magajin garin Funtuwa ba?
Ɗan magajin garin Funtuwa.
Wanda ana sa ran shine babban ɗa kuma shine babban ɗa dai namiji.
Shi zai gada, eh.
Shi zai gaji magajin garin Funtuwa.
Saboda haka.
Gashi abokin Baffa Ahmed ne, kuma duk sanda za a yi wannan taro a Zaria Road, gidan shi na ƙaton gida ne wanda za ka aje mota kusan 10 a ciki. Farfajiya banda cikin gidan inda mata A shi Baffa Ahmed.
Shi ɗan magajin gari. Shi Baffa Ahmed ɗin ne.
Ƙaton gida ne banda can wurin mata ne. Nan daga waje sai aka yi runwa, aka bar wani ƙaton hili wanda za ka yi aje motoci 10, to nan ake taruwa a ta shagali.
Wasanni.
Ana ta wannan wasanni.
To a nan ake yin wannan abubuwa.
A nan ake tattara.
To ya aka yi ne don ka ɗan fara taɓowa ga kuma har ya yi shagube a magajin gari?
Eh.
To wannan ne na san mai kallo zai so ya sake ji.
To banda ita Goshin Ɗan Gude, ta shigo, ka san yana da al'ada.
Haka.
In ka bashi kuɗi ya maka waƙa, to dan wani ya shigo yana iya ɗauki waƙar shi wadda dama can an taɓa yi mai.
Haka.
Ko da yake shi ma Ali ɗan magajin ai an taɓa yi mai waƙa a baya.
Na'am.
Amma da yake suna ɗan ƴar tsama haka.
Eh.
Ana dai tattare dai wuri guda. Amma duk inda suka zauna ana irin wannan ba'an nan da habaici habaici da irin ba'an nan.
Ta.
Ana ƴar tsama. To shine da ta shigo kawai sai ya ɗauki waƙarta.
Ta.
Na gode goshe ɗan gode, na gode goshe ta ɗan gode. To waɗannan kalmomin da yake faɗi babu su sai a ran nan Allah ya jeho mai basira.
Eh.
Allah ya ƙara mai waɗannan kalmomi.
To.
Dalili da ta zo gaban Shata da kayan saƙinta na bori, tana rawa tana mai liƙon kuɗi, tana rawa tana liƙon kuɗi, shi kuma yana waƙata.
Na'am.
Sai kai Ali ɗan magaji sai ka fara surutu kana cewa Shata, ya zan baka kuɗi kai min waƙa yanzu wajen awa nawa muna zanne kana ta waƙa wannan daga shigowa ta yanzu. Kawai shi kenan sai ka fara sai ka ɗauki waƙa ta ni ba za ka yi min waƙa ba.
To.
To da abin ya ɓata ma Shata, shi ma sai ya ce to komin naɗin mutum da goshi yake sallah ko ya sha giya. Kuma gashi shi mutumin ya yi naɗi shi kuma. Haka nan can wato basira ce Allah ya mai ta Hausa, karin magana ce ta faɗa kuma sai ta daidai ta faɗa kan shi. Gashi dai ya yi rawanin. Yana zanne saboda shi ɗan sarauta ne. Komin naɗin mutum da goshi yake sallah ko ya sha giya, ko a Madina kai sallah goshin ka kai ƙasa.
Ta.
Saboda don haka mu ba mu gudun goshin ɗan gude. Na gode goshin ɗan gude. Wannan habaici ne ya maida mashi akan shegantakar da yake nema ya mai cewa ga mace mai zaman kanta ta shigo. Dan me yasa za ka ɗauki waƙa ta ni ba za ka yi mana waƙa ba? Daga shigowar wannan shine ya maida mai da wannan.
Ai Profesa, an ce a lokacin ma shi har ya tashi ya ɗan zazzagi ita goshin.
Eh.
Na san akwai abubuwan da kai ba ka son faɗa idan ana abin nan kana ɗan sayewa.
Ka san wata magana akan ɗan sa mata, akan ɗan sa mata ƴar taguwa da wando.
Kana ɗan sakayawa. A to.
Eh, saboda 'ya'ya da jikoki da sauransu.
To wannan gaskiya. To babu laifi.
Ka san goshin wata tana nan har yanzu da rai.
Tana da rai har yanzu.
Tana Muriga mai 'yan mata can hanyar Legas can cikin jihar Neja.
Muriga.
Eh, gidan sarkin Muriga ba.
To.
Amma shi wannan ɗan magajin garin Funtuwa ka san ya rasu.
Na'am, aure ta yi?
Ina jin ba aure ke gare ta ba. Eh, tana dafa ma almajirai abinci ne. Consistently kullum abinci take yi. Ana raba ma almajirai nan gidan sarkin Muriga. Ita goshi da nan gidan Dauda ma ne ai take.
Amma dai shi ke biyan kuɗin ko ita take siyowa?
A'a, shi ke biyan kuɗi. Ita aikin ta dafa ita ke shugabantar matan da ke dafawa.
To, aikin dafa abinci ne. Maganan bori duk an daina shi.
A ta daina bori.
An shiryu, an tuba.
Eh, ta daina Gidanta kuma na Funtuwa ta sai da shi.
To ta koma can ne finally.
Ta koma can finally.
Ba ta da 'ya'ya dama?
Amma ka san mutum ne ƙasar Tsahe ce.
To ba ta da 'ya'ya dama?
Goshin ɗan gude ina ganin kamar ba ta da 'ya'ya. Ina ganin kamar ba ta taɓa haihuwa ba. Ta dai riƙa wata. Shi ɗan gudan shi ta riƙa ɗiya tai.
Haka.
To ina kai ka.
Haka. Kan dai Baba Ahmad, kan Baffa Ahmed.
To daga nan da aka yi ta surutu, aka yi ta surutu, wan shekare aka dawo. Aka zanna sai abu zai koma hayaniya. Shata ana neman a tilasta mai dole sai ya waƙa.
Tunda ai jiya ya yi ma wa'in mace mai zaman kanta kuma ba 'yan hoto ba ce. To daga nan sai Baffa Ahmed sai ce kai, mu nan cikin gari ne kuma muna observing ɗin doka da oda. Garin Huntuwa ana observing doka da oda, kuma wannan tara ku da nake ana wannan bukukuwa ana kiran Shata ya wasa, sai da nake zuwa ina nemo izini wajen 'yan sanda. Hukuma tana sane da wani abu, kuma ina ma hukuma alƙawarin cewa ba abin da zai faru in Allah ya Saboda haka in rigima za ku tashi mu taimi ruwa.
Za a zauna lafiya a gama lafiya.
Can ne daji wajen Huntuwa, can ne waje, sai a je duk mai rigima je rigima shi can wurin. Nan dai ba za ku tada man hayaniya ba, ku ɓata Ku ɓata man suna.
Tunda ni na nemi izini. Haka.
Aka rugungunta, aka hau motoci, aka taimai ruwa. To can ma sai aka ci gaba da waƙa, can ma ta kace mai ce dole sai an mai waƙa. To ƙarshe kuma a cikin waƙa tai sai Shata ya zo ya kara da wasu maganganu. Ya ce a daji ba ni zaguwa ga ƙatti da sanduna, waɗannan ƙatti da ya aje gida nai. Su Waziri Turaki wane ne da su aka wanda suke mai aikace aikace da su aka taho mai ruwa. Suka zo suka sassari sanduna suka riƙe, kowa kowa ya tsaitsaye. Ana jira da an taɓa Shata suna jiran ko sai ta kwana.
Eh, ko ta kwana.
To a waƙa shi shine yake cewa a daji ba ni zagu, a daji mai ruwa dam kenan. An baro Huntuwa.
Na gane.
Ba ni zaguwa ga ƙatti da sanduna, birni ba ni zaguwa ga manya ana gani. Na lema ban ce Roma ɗan Shehu Garkuwa. Birni ba ni cikin garin Huntuwa dai Shata bai zaguwa. Ga manya, ga DPO kenan. Ga hakimin Huntuwa, ga DPO. Su ne manyan.
Haka.
A daji kuma ba zaguwa ga ƙatti da sanduna.
Ga ƙatti da sanduna.
Ga ƙatti da sanduna. To daga nan kuma sai aka jirkita kuma.
To cikin waƙan Baffa Ahmed ɗin ne duka.
Duk a cikin waƙar Baffa Ahmed nan aka yi mai ɗaya ɗaya ba ta wuce ɗaya. Kaga shagube na farko kenan. Shagube na biyu a daji ba ni zaguwa.
Haka.
Sai shi kuma wannan sada roba. Shi ma
Ɗaya ɗaya ba ta wuce ɗayan nan fa masu kallo sun ce suna so ka maimaita ta. Don kamar ba ta da yawa.
To ɗaya ɗaya Ba ta da, ai baiti ne.
Yawwa.
Baiti ne. Ai duk a cikin
A'a, ba ta da yawa a gari, ba a ji ta sosai ba.
Ɗaya ɗaya ba ta wuce ba ta da yawa.
Au, ko an ji ta.
Ah, amma ni ko a cikin kasa na akwai kamar wuri biyu haka inda yake faɗi.
To.
Nayi da shi Baffa Ahmed ya gaya man da wa yake a Hunto yake gaya mani. Sai da na zo sai Amina Ruga Idi sai ta fasara mata sai ce to tunda bai gaya maka ba ƙyale shi, mu muna nan akai abin. Bari in baka labari.
Ai shi abokinsa ne ya ɗan rufa.
Ɗaya ɗaya ba ta wuce ɗaya sai an sa ma ɗaya ɗaya. Ɗalema ban ci Roma ɗan Shehu Garkuwa, idan an sanya, idan an sa ma ɗaya ɗaya to ɗaya ta tsame biyu ka san ta ɗarma ɗaya. Ɗalema ban ce Roma ɗan Shehu Garkuwa, to wannan da shi ake. Nan kuma makwarwa in ta kai dubu guda ba ta wuce jiɓa. Sai ba ta wuce ƙawa sai ta hau bisa jiɓa da sahiya mai shinkafa ake. Ai wato shi yasa ake ƙoƙarin a wawware abubuwa. Kaga kamar shi a waƙa Ɗan Liman Uban Ciroma, ɗan Shehu Garkuwa da waƙa Goshin Ɗan Gude, kaji biyu kenan da aka yi mai shagube. To sai mu koma shagube na uku. Duk a nan wurin da aka yi abin.
To.
Bakan damiya alo alo. Lokacin da aka ɗan yi wani har aka kai ƙarar shi a kotu, aka je aka ɗan saya shi a Kaduna.
Tsare shi.
Aka tsare shi a Kaduna. To nan wurin sai shi wannan dai ɗan magajin garin Huntuwa sai ya riƙa cewa to Shata dai zare ya tsinke.
Da ya ce zarensa.
Watan shi to ai watan shi tara bai waƙa ba, bai ma Huntuwa. Dan kawo shi ake ma cikin wata Black Maria in za a yi shari'a. Idan aka kawo shi a Huntuwa sai a buɗe wannan Black Maria, sai 'yan sanda sai su kamo shi su tallabo shi, sai ya faɗo, ya faɗo ƙasa sai ya shiga cikin kotu. In aka gama shari'a a saka shi cikin wannan mota sai a mai da shi Kaduna. To ran nan suna tsaitsaye. Shatan ana buɗe mota, shi kuma yana cikin mota sai haka Shata zai yi alatin kenan ya sauko ƙasa. Sai ya miƙa hannu sai ya dahe ƙirjin Shata sai ce to wannan zare dai da kake takama da shi cewa ka iya jan abinka shekara da shekaru. To bana dai zaren nan da ya tsinke. Ya ma faɗi mai haka. To shine da aka sako shi da ya dawo gida. Sai 'yan kai kawo informers sai suka ce ka ji abin da wani yake ta ce maka a Zaria cewa wai bana dai zaren ka ya tsinke shekara ka watan ka tara baka yi waƙa ba. Shine sai yake cewa nan da 'yan watanni kaɗan a cikin Bakan Damiya. Na ji mahasada suna zanɗan su wai suna cewa zare na ya tsinke. To yanzu zaren ya zama waya, cikon biyu ya rikiɗe rodi. To yanzu ya zama kwangiri ƙarhen jirgi.
A nan ne shi ko yake faɗa na tuna.
Dace da sai maƙeran asali ba ko 'yan walda ba aikin banza walda ko ni sai in yi.
Haka. To da shi ake.
To nan ma kaga da shi ake. To sai kuma mu koma kan waƙa Usman Maza ɗan Alhajiya. Za a yi mitin gona ta Shehu Musa Yar'adua Samba Farms, wanda Umar Musa Yar'adua Sannan shine kamar manajanta. Ga ta can kan hanya in ka fita Huntuwa, can kan hanya kayan ka kai a Mararraba Sheme, a hanyar Sokoto. Ita ma gari guda ce.
Na'am.
Amma bata kai ta Jauro Hammani ba.
Oyi gonar.
To za a yi meeting a ciki. To sai ya je kasa ya tsare, sai ka ba da ticket ɗin shiga.
To.
Izini sannan za ka shiga. Shata na zuwa sai ya hana shi.
A'a, aka hana Shata.
Shi Eh, to sai Usman Maza ɗan Alhaji da ya zo.
Eh.
Sai ya ce da Allah bar shi shiga. Sai ai baƙon Huntuwa ne. Sai ya ce ka dai bar shi ya shiga na ce maka. Sai ya bar shi ya shiga.
To bai san Shata ba ne?
Ya iya shege ne na ce maka. Ai tsama ai suke yi.
Haka.
Suka tafi gidan Sarkin Maska za a ci abinci da rana. Nan ma ya tarbe ya ce ai tunda wasu waɗanda ba gayyata su aka yi ba za su shiga ba. Ya tarbe nan wurin ya tsaye.
Ya hana Shata.
Dan ya filtrating ɗin mutanen da ya kamata su shiga don abincin ya ishi manyan baƙi. Shata zo zai shiga, ya tarbe ƙofa ya ce ba ka shiga. Shata ce ka ban wuri in wuce, ya ce wallahi ba ka shiga. Nan ma sai ga Usman Maza ɗan Alhajiya. Ya zo shi ya matsa mai ce da Allah ka bar shi ya shiga. Shi ya lallasa ya bar shi, ya bar Shata ya wuce. Da maraice aka ce za a yi ƙwallo. Wato Huntuwa ce duka manya ne suka haɗu bayan irin babbar sallah ɗin nan. Za a yi meeting kan ci gaban gari. Duk 'yan boko sun haɗu da 'yan kasuwa. To wancan meeting Sambo Farms sai nan wurin cin abinci. Da maraice aka tai kallon ƙwallo. Nan ma bakin gate ya tare. Shata ya zo shiga tare shi ya ce wallahi ba ka shiga.
Kallon bal ɗin ma.
Nan ɗin ma sai Allah ya ƙara jeho Usman Maza ɗan Alhajiya. Sai ce dan Allah ka bar shi ya wuce. Ya lallashe sai bari ya wuce. To shine Shata sai ma Usman Maza ɗan Alhajiya waƙa. Dalilin wannan abu da aka yi guda uku.
Haka.
Inda yake cewa da ni da shi nan hanyar mu guda. Ga Usman Maza ɗan Alhajiya, ka san shi gidan shi na nan yana kallon asibiti tsohuwa wajen roundabout nan cikin garin Huntuwa. Ga Usman Maza ɗan Huntuwa sak. Ga wani ya ce ɗan Huntuwa ne, da ni da shi nan hanyar mu guda, yau ashe baƙon Huntuwa ne. Yau ga zato na ɗan Huntuwa ne, yau ashe baƙon Huntuwa ne. Shi ɗan magajin garin Huntuwa, an haife shi a unguwar Ɗahiru. Da unguwa ce a cikin garin Huntuwa. Unguwa ce a Huntuwa. Ba cikin garin Huntuwa take ba, sai yanzu sannan a hankali gari ya ci gaba.
Eh,
ta matso sai ta zama unguwa, amma da ƙauye ne.
To.
Da ƙauye ne nesa ta cikin garin Huntuwa.
Haka.
Sadda aka haifai a can.
Eh.
To amma yanzu gari ya matso ya haɗe ya zama, ta zama unguwa a cikin garin Huntuwa. Shine sai ce ga wani nan ya nema mana toroko, ya nema mana kankan ba. Yau ga zato na ya ce wai shi ɗan Huntuwa ne. Yau ga zato na ɗan Huntuwa ne, yau ashe baƙon Huntuwa ne. Dalilin wannan episode guda uku. Eh to, ana nan, ana nan.
Lalle sun daɗe suna tsama.
Baffa Ahmed sai aka yi mai canjin aiki 1981.
Daga Babbar magana.
Sai aka mai da shi Lagos. Daga Huntuwa aka offshooting ɗin shi.
Ya yi nisa.
Sai aka tai da shi Lagos.
Ya yi nisa da yawa.
Kuma aka ƙara mai girma.
To.
Amma dai a Huntuwa dai ya taimaka ya arzuta mutane da yawa da masu arziki, ya taimaka wajen arzuta samari. Mutane da dama sun ce sun samu alheri da arziki hanyar sana'a. Ya taimaka da kuɗaɗe na hanyar kasuwanci da sana'a.
Da kyau.
To shi ne fa yana tashi daga Huntuwa sai buhun dawa fa ya ƙara kuɗi. Ya kai sule 100.
Ikon Allah. Daga nawa?
Sule 100, naira 10 kenan ko?
Eh.
Daga sule, ina jin ko sule 50 ne? Ya kai sule 100.
To gwamnati aka canza ko me aka canza?
Canjin gwamnati. Yo ai shi ya taimaka ƙwarai, ai shi ke karyar da farashi na 'yan kasuwa.
Ikon Allah.
Shi ne Shata a waƙa shi yake cewa bara da ba kana baban Audu, sai da buhun abun tuwo ya ko sakai naira 100. Ɗan lema bance Roma, ɗan shehu garkuwa.
Kaga ya assasa abin
Bara da baka nan baban Audu, sai da buhun abun tuwo ya kusa kai naira 100. Naira 100, naira sule 100, sule 100, sorry, sule 100. Ai kaga naira 10 kenan ko?
Naira 10 kenan. Ikon Allah.
1980, 81, shekara 42.
Lalle Baffa Ahmed ya yi ƙoƙari.
A Baffa Ahmed ya yi ƙoƙari gaskiya.
Ya yi abun faɗi a Huntuwa.
Eh, Ya yi ritaya ya koma gida yana zaune.
Can Gombe.
Yana zaune a Gombe, sai Alhaji Mamman Shata ya tattara kuɗi a cikin buhunna na gishiri da ake cewa wai bai taɓa zuwa an so kuɗi ba banki in ya kai. A wannan faɗin mutane ne, ba haka magana take ba.
To.
In dai an tara kuɗin, an cika buhunan gishiri, idan aka kai banki sai ce ku je can ku ƙirga ba nan ba. 'Ya'yan shi da yara ne.
Haka.
Idan aka zo a ƙirga kuɗin a ji ko nawa ne, dan a je ya san abin da za a je mai a account ɗin shi a banki, sai ce a'a, na yarda da ku, na ba ku amana, duk abin da kuka yayi daidai. Ku je can gaban manajojin bankin ku ƙirga. Sai a haɗa har da ma'aikatan banki sai a ƙirga kuɗin. To shine yake yi. Ba a ƙirga kuɗin gaba nai.
Duk abin da 'ya'ya ne ko yaran suka zo suka ce an ƙirga naira dubu kaza ne. Shikenan sai dai a bashi cek ɗin shi kawai ya aje. To amma ba a ƙirga kuɗi ake ba ana, amma duk wanda ya ce maka Shata wai tun da yake kai kuɗi banki bai taɓa hiddo su ba, wannan an dai faɗi kawai irin ƙarairayin da ake ƙirƙira ne ake ɗora ma Shata.
To wani lokaci yakan tura a karɓo.
Yakan tura a anso kuɗi ƙwarai da gaske. To ya tura a je a ƙirga kuɗi, sai ma'aikatan bankin na NUB, wani ɗan Gombe ne kuma layinsu ɗaya da shi wannan mutumin a can garin Gombe. Shi ne sai yake tambayan su ya ce, ni ɗan Gombe ne amma layin mu ɗaya da wannan mutumin wanda Shata ta yi waƙa.
Baffa Ahmad.
To da suka zo sai suka faɗi ma Shata. Sai Shata sai ya tashi da mota sai ya je ya same shi. Wasu kuma sai suka ce a'a, shi ne ya zo Shatan ya aika ce a kira shi. Da ya zo suka gaisa sai ya ce kai ɗan Gombe ne? Sai ce da Allah ina mutumina, amini na, uban gidana ɗan Gombe. Sai ce wallahi yanzu yana nan ya yi ritaya, ya bar aiki kuma ya ɗan jiƙe, babu komi hannun shi. In ka gan shi ma ya zama abin tausayi.
Allahu Akbar.
Wallahi Shata kawai sai hawaye. To daga nan sai ya aika sai aka kawo mai kanta. Aka ɗauko kanta sai aka cika ta da hatsi. Sai ya tashi ni ko wannan ne, haba Mati Bamba yaron shi ya ba shi kuɗin mai da kuɗin motar dawowa da naira 5,000. Ya ce idan ya je ya baro mai da kantai da hatsin da ke cike da kantai da naira 5,000 gata. Shi kuma ga kuɗin mota da kuɗin abinci da kuɗin hotel da kuɗin komi ya dawo. Ko ya baka la'ada ko kyautar kuɗi in ka ansa Allah ya isa ban yahe maka ba.
Allahu Akbar.
Haka aka tai da motar nan daga Hunto cike da hatsi aka je aka yi wa Baffa Ahmed garkuwan Gombe da naira 5,000 ɗin nan. Aka miƙa mashi aka ce in je Alhaji Mamman Shata sannan kuma ga kanta ga hatsi. Ya kawo la'ada ya ce ai sun ce ya bani kuɗin da zan kwana otal, ya ce kar in matsa maka da kuɗin abinci da komai da kuɗin da zan koma. To ka ji inda Alhaji Mamman Shata yake.
Dama ka ce haka yake. Ai ya sha irin waɗannan abubuwan.
Eh, in ka na uban gidan shi in arzikin ka ya kare to sai dai in bai ji labari ba.
Shi kuma sai ya tada ka. Kaga mun ji labarin irin wannan da yawa.
Eh, ƙwarai da gaske.
To, Farfesa, lokaci ya yi.
Eh.
Dole mu datse a nan.
To.
Sai dai kuma shiri na gaba. Yanzu kuma gashi ma kusan mun gama da garin da jihar Gombe gaba ɗaya. Dama dai ina jin mutane uku ya waƙe.
To. A nan Gombe?
Eh, to ai daga daga Ciroman Gombe sai kuma shi garkuwan Gombe Baffa Ahmed.
Eh, in aka ɗan bincika. Ita ma shi Sarkin Gombe.
Sai kuma Oto Sarkin Gombe.
Mahaifin Ciroman Gombe Umaru.
Eh.
Shatan ya yi mashi waƙa amma bata fita ba.
Bata fita ba.
Eh, bata fita ba.
To shi kenan sai mu ƙyale su haka nan.
Eh, insha Allah.
Sai mu koma kuma ina ya kamata mu taɓo ne yanzu?
Eh, duk inda ka
To bari mu je idan a shiri na gaba sai mu ga wa za mu taɓo kuma.
To insha Allah.
Ko kuma wataƙila masu kallo za su ba da shawara abin da suke sha'awa. To mai kallo da sauraro, za mu tsaya haka don lokacin ya yi.
Eh, insha Allah.
Sai dai a madadin shi babban bakon namu Profesa Ali Ibrahim Kankara da rakiyar sa Rabiu Ilolo Malumfashi, ni Abdullahi Bakoji Adamu shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a shiri na gaba in mai duka ya kai mu. Bisalam.